Ya aka Janar Muhammad Sani Abacha ya karɓi mulki a Najeriya a 1993? Bari ku ji. Tun lokacin da shugaba IBB yake mulkin Najeriya, a cikin mulkin nasa ne shi IBB wani abu ya faru wanda matsi ya sa dole sai da ya step down. Inda a wannan lokacin Ernest Shonekan ya zama shugaban riƙon ƙwarya. Ernest Shonekan ya mulki Najeriya daga 26 ga watan Agusta zuwa 17 ga watan Nuwamba a shekarar 1993, inda bayan haka ne shi kuma General Muhammad Sani Abacha ya kwaci mulki. Cikin wannan turka-turkan ne kuwa a 1994 shine General Abacha ya bayyana kansa a matsayin shugaban ƙasa. Inda biyo bayan haka ne ma cikin mulkinsa ya tsare Abiola, wanda aka zarga da rashawa da cin hanci a 1993 lokacin zaɓensa. Wanda shi tsohon shugaban ƙasa IBB shine wanda ya kansile zaɓen shi Abiola. Bayan Abiola shine ya ci zaɓe. Amma ya bayyana hakan a matsayin cewar sun yi haka ne ba don komai ba don kare ƙasar daga faɗa wani crisis, ma'ana wasu matsatsalu na rikice-rikice. Wani abu da ba ku sani ba, duka me ya taso da wannan zancen a yanzu kuke jin labarin dalilin karɓar mulkin da Janar Abacha a Najeriya. Bayanin da IBB ya yi a jiya 20 ga watan Fabrairu lokacin wallafa littafinsa wanda ya ƙunshi rayuwarsa da ya a baya, inda cikin wannan bayanin nasa ya bayyana cewa ya ɗauki nauyin alhakin kansile zaɓen Abiola da aka yi a 1993, 12 ga watan June. To mu koma ɓangaren Janar Muhammad Sani Abacha, shekara nawa yana mulki? Daga 1994 zuwa 1998 General Muhammad Sani Abacha ya yi mulkinsa, kuma cikin mulkinsa ya gudanar da mulkinsa kamar yadda wasu magabata suka faɗa, bilhaƙi da gaskiya. Domin a lokacinsa abinci ya yi sauƙi, baya ga haka kuma akwai tsaro da sauran abubuwan ci gaba na rayuwa. Kai har ta kai ta kawo ita kanta ƙasar Najeriya ƙasashen ƙetare suna shakkarta biyo bayan ƙarfin soji da muke da shi na ƙasa. Kuma a wannan lokacin babu lusaran sojoji, domin General ya hore su akan horarwa da ta dace. Domin biyo bayan haka ne ma yasa yake jin kansa cewar a matsayinsa na shugaba babu wata ƙasa da za ta ɗaga masa yatsa. To amma fa duk da haka, duk da irin wannan shugabancin da General Muhammad Sani Abacha ya gudanar a Najeriya, akwai zarge-zarge da dama waɗanda suke a kansa wasu mutane ke yi masa. Kada na tsawaita muku labarin nan, ya aka yi General Muhammad Sani Abacha ya rasu? Mejo Hamza Al-Mustapha ya fito ya faɗi bayaninsa tattare da mutuwar ubangidansa General Muhammad Sani Abacha, inda wasu suke ganin cewa fa General Muhammad Sani Abacha ya rasu ne sanadiyar apple. Amma Major General Hamza Al-Mustapha ya karyata hakan, inda ya faɗi dalilin mutuwar shi General Muhammad Sani Abacha. Ku biyo ni a part 3.